الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da wa musulmai, yau hutubar mu abinda take bayani akai shine bayani game da wane ne Annabi alaihi salatu wassalam ga waɗanda ba su san shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Muhammadu dan Abdullah, wanda kakan shi shine Abdul Muttalib. Mahaifiyar shi tace Amina. An ayi Annabi alaihi salatu wassalam a garin Makka bayan ya rayu a bisa kan ɗabi'u kyaukyawa da kuma halayya na gari. Lokacin da ya kammala ya cika shekara 40, Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi da annabta da manzanci. A yayin da a wannan lokacin a duniya mutane suna rayuwa akan shirka da mugunyar al'ada da lalatattun ɗabi'u, suna rayuwa a cikin shirka da kafirci. Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya zo ya tsame mutane daga cikin duhu na ɓata da kuma shirka da miyagun ɗabi'u, da kai su zuwa ga hasken imani da haske na ainihin shiriya. Allah ya turo manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama dan ya zamanto rahama da jinkai ga dukkan halittu gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya turo Annabi alaihi salatu wassalam zuwa ga mutane da kuma aljanu. Mutane da dukkan nau'ukansu da dukkan ƙabilunsu da dukkan yankunansu da ɓangaruruwansu. Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Mun turo ka ne zuwa ga al'umma gaba ɗayanta, mutanensu da aljannunsu, kana masu yi wa mutane albishiri da gidan aljanna, kana kwaɗaitar da su da su bauta ma Allah, kana mai tsoratar da su daga wuta, kana mai musu gargaɗi daga azabar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mutumin da Allah madaukakin sarki ya wanke mai zuciyar shi, aka yulwata mai ƙirjin shi, kamar yadda Allah ya gaya a cikin Alƙur'ani ya ce alam nashrah laka sadrak, shin wai kai ba mu yulwanta maka ƙirjinka ba? Allah madaukakin sarki a wani lokaci ya turo mala'iku suka zo suka tsaga ƙirjin Annabi alaihi salatu wassalam, suka ainihin wanke zuciyar shi. Duk wani abin da yake rago na shedan, mala'iku suka wanke mai zuciya daga wannan. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto zuciyar shi ta yi duk wata zuciya nagarta, ta yi duk wata zuciya tsarki da kuma haske da inganci. Allah madaukakin sarki ya nuna mana tsarkin harshen Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka Annabi idan yana magana bai faɗar abin da ba alkhairi ba, bai gani abin da ba gaskiya ba. Annabi baya sukar mutane, bai aibata mutane, kuma bai cin naman su, kuma baya gulmar su. Shi yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya magana son rai ko magana son zuciya. In ka ji yana bayani, to yana magana ne akan wahayin da Allah madaukakin sarki ya mishi. Allah ya tsarkake Annabi kuma ya tsare shi daga bata. Da haka Annabi baya kan bata, bai zo muna da bata ba, wa inda ma ya zo muna ne da shiriya da kuma haske wanda yake kyaukyawa. Shi yasa Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Abokin ku bai bata ba, bai zamanto akan bata ba, bai kuma karkata ba ya ɗauki hanyar da take lalatacciya. Allah ya tsarkake ganin Annabi a cikin Alƙur'ani ya ce ma zagal basar wa ma tagha. Allah ya tsarkake ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam, ya nuna cewa yana da kyawawan ɗabi'u da halayya. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai wannan Annabi kana akan waɗansu ɗabi'u kyawawa ingantattu masu daraja, wanda Aisha radiyallahu anha da aka tambaye ta menene ɗabi'un Annabi, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un shi in kana so ka san su to ka karanta Alƙur'ani. Duk wata kyakkyawar ɗabi'a da ka gani cikin Qur'ani to Annabi ya siffantu da ita. Duk wata mummunar ɗabi'a da ka gani Qur'ani yake yaƙar ta baya son ta, to Annabi ya tsarkaka daga gare ta alaihi salatu wassalam. Annabi mutum ne mai karamci, yana kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Zai iya duba gudan garge ya baiwa mutum guda shi. Ba ka taɓa zuwa nema ko ka kawo buƙatarka ko matsalarka a wajen Annabi ka koma hannu sake, lalle sai ya samar maka da mahita, sai ya taimaka maka ya agaza. Annabi ya yi kowa kyauta, da Annabi kyautar shi a lokacin da ya fara yin ta.
Ta yi iska leƙawa a gidajen mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan an mishi abu baya rama da kanshi, in ka taba shi baya rama da kanshi. Amma idan aka taka dokar Allah ko aka ci mutuncin addinin Allah, to anan za ga annabi ya yi kushi, kushi kuma wanda yake mai tsanani. Annabi baya bugun mutane, bai taba bugun wani ba da hannun shi, bai taba bugun mace ba, bai taba bugun bawa ba, bai taba bugun dan aiki ba, sai dai a inda ya zo jihadi, a nan kan yakan zare takobi shi domin ya yaƙi maƙiya Allah. Hatta a cikin yaƙin kuma annabi yana tsoratar da sahabbai ya ce musu, kada ku kashe mace, kada ku kashe yara ƙanana, kada ku kashe dattijawa, saboda kiyaye alhurma da mutuncin ‘yan adam. Allah madaukakin sarki saboda girman annabi ya kai inda sai da Allah ya rantse da rayuwar annabi, ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka, wanda Allah baya rantsewa sai da abin da yake mai daraja ne, wanda yake mai ɗaukaka. Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa annabi, ya tabbatar da manzancin shi da annabtar shi ta hanyoyi daban-daban da hujjoji da yawa. Daga cikin hujjojin da Allah ya tabbatar da annabta da manzancin manzo Allah ta hanyar su, Allah ya bashi mu'jizoji masu yawa. Ya bashi ababen da a al'adance sun yi ƙarfin ƙwaƙwalwa da ɗabi'ar ɗan adam. Mafi girma daga cikin waɗannan, Allah ya baiwa annabi Alƙur'ani, tare da cewa annabi alaihi salatu wassalam bai iya karantawa ba, bai iya rubutawa ba, amma ya zo da littafin da ya gagari dukkan halittu gaba ɗayansu, aljannunsu da mutanensu. Ya zo da littafin da ba wani mutumin da zai iya kawo ko da kwatankwacin sura guda ɗaya daga cikinsu. Ya wa musu ƙalubalen cewa su kawo kwatankwacin Alƙur'ani idan suna ganin suna da fasaha da iya salon zance. Aka yi sassauci, aka ce idan Ƙur'ani gaba ɗaya ya gagara, to su kawo surori guda 10 kwatankwacin Alƙur'ani. Wannan ya gagara, Allah ya jefa musu ƙalubalen cewa su kawo ko da sura guda ɗaya ce kwatankwacin Alƙur'ani. Har yau ba wanda ya iya amsa wannan ƙalubalen, kuma har a tashin ƙiyama ba wanda zai iya karɓar wannan ƙalubale, saboda Ƙur'anin ba daga annabi ba ne. Ƙur'ani magana ce daga Allah wanda ya saukar da shi, wahayi ne daga Ubangiji madaukakin sarki. Yana daga cikin mu'jizojin annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da mutanen Makka suka ce ba za su yi imani da shi ba sai ya zo musu da hujja gamsasshiya mai nuna cewa shi manzo Allah ne. Suka ce hujjar da suke so kuma suna son wannan wata da mutane ke gani ya kwaɗo ya tsage, suna gani, wannan zai sa su yarda cewa shi annabi ne kuma manzo ne daga Allah. Annabi ya addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya sa kuma watan ya tsage ya kwaɗo, suka gani da idonsu, amma duk da haka suka butulce, suka ƙi imani. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Allah ya ce lalle tashin kiyama ya kusa, kuma lalle wata ya tsage, mutanen Makka ma sun gani sun shaida. Allah ya ce amma matsalar su, duk lokacin da suka ga wata aya daga cikin ayoyin Allah, za su shaidi annabi da cewa annabi mai sihiri. Mutanen Makka nan su da kansu sun tabbatar da cewa annabi yana da kyakkyawan hali, yana da ɗabi'u na gari, yana da amana, yana da mutunci, yana da kamun kai, har ta kai inda su da kansu suka yi mai sunan Al'amin, wato amintaccen mutum. Amma lokacin da annabi ya zo yana kiransu zuwa ga Allah, su bar bautar gumaka, su bar shirka, su bar miyagun aƙidu, su dawo su bi Allah, su ɗin nan dai suka dawo suna zagin annabi alaihi salatu wassalam. Suka koma suna cewa annabi baya da hankali, suka jehe shi da sihiri, suka jehe shi da cewa mawaƙi ne. Da aka ba bakon abu ne ba dan yau mun ji wani yana zagin annabi ko yana cin mutunci annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ɗabi'a ce wadda ta jima da gabata. Waɗannan na yau jikokin su Abu Jahal ne masu koyi da su, amma tuni sun yi ma annabi irin waɗannan zage-zage, kuma ba abin da ya ƙara ma annabi sai daraja da ɗaukaka. A yau duniyar nan ba wani addini wanda yake ɗaukaka, yake samun ci gaba da yaɗuwa da haɓaka kamar irin addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yaƙe shi tun yana da rai, duk wani irin yaƙi da kasan ana yi sun yi ƙoƙarin yi ma annabi. Sun yi yunƙurin kashe shi, sun yi yunƙurin murƙushe shi, sun yi ƙoƙarin hana shi wa'azi, sun yi ƙoƙarin ba shi cin hanci, amma duk wannan bai sa ba annabi ya ja baya, saboda Allah ya mai alƙawalin cewa wallahu ya'simuka minan nas. Kai dai ka ci gaba da isar da saƙonka, Allah shine zai tsare ka, zai baka kariya, sai ka isar da saƙo da manzancin da Allah ya turo ka da shi. Lokacin da suka ci mutuncin sahabbai, suka yi ƙoƙarin cin mutuncin addini, suka yi ƙoƙarin cin mutuncin annabi, suka yi duk wani ta'addanci da makirci da sharri, ba su ci nasara. Amma sai ga su ɗin nan dai a fathu Makka, Lokacin da Annabi ya samu iko a kansu, garin Makka ya shigo a hannun shi, suna tsammanin zai musu ramuwar gayya saboda sun cutar da shi, har sun kore shi daga gari, sun yi ƙoƙarin kashe shi, sun kashe waɗansu sahabban, sun ƙwace musu dukiyoyi, sun kore su daga garuruwansu, sun amshe musu mata. Suna tsammanin Annabi zai musu ramuwar gayya, zai kashe su yadda suka yi. Sai Annabi ce, gaba ɗayan ku shi an muku afuwa, an yaye muku. Dan ya nuna musu ɗabi'un shi da nasu ba ɗaya ba ne, addinin shi ba na ta'addanci ba ne, addinin shi ba ya zo da rigima ba ne, wanda ma addini ne da ya zo dan ya ceci mutane daga bata da kai su a cikin rahmar Allah, su shiga a cikin ni'imar Allah da tausayin shi, kuma su samu gidan aljanna a ranar tashin kiyama. Yana daga cikin mu'jizojin Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi yakan saba yayi addu'a, a kawo kwano, Annabi ya sa hannun shi yayi addu'a, ya roki Allah, a ga ruwa na ɓuɓɓugowa tsakanin ɗan yatsun shi yadda ka san ka kunna famfo. Wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizojin Annabi alaihi salatu wassalam. Wani lokaci sahabbai sukan shiga hali na buƙatar ruwa, ana so a yi wanka, ana so a sha, dabbobi na so su sha. Aka iya kama Annabi salka guda ko salka biyu ya yi addu'a a ciki, duk sahabban da ke nan kowa ya sha, mai wanka ya yi wanka, mai ba dabba ya ba dabba, mai ma abin da za a yi duk ya yi, kuma salkan nan na nan yadda take bata canza ba. Wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizojin shi. Yana daga cikin mu'jizojin Annabi alaihi salatu wassalam, yake cewa a garin Makka ya san wani dutsen da duk lokacin da ya biyo a wurin dutsen, dutsen da kanshi yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mu'jizojin Annabi, ya saba ya isko mutane ba su da lahiya, ya yi musu addu'a, take yanke Allah ya warkar da su. Kamar abin da ya faru ga Ali bin Abi Talib a lokacin yaƙin Khaibar, wanda yake fama da ciwon ido, Annabi ya mishi addu'a a nan take a wurin, Allah madaukakin sarki ya sa ya warke. Mu'jizojin Annabi suna da yawa. Yana daga cikin su an yi Isra'i da Annabi alaihi salatu wassalam. Wato idan aka ce Isra, shine tahiyar dare wanda aka yi da Annabi daga garin Makka, daga masallaci mai alhurma zuwa Baitul Maqdis da yake ƙasar Falasɗin. A ɗabi'ar mutanen Makka, idan za a yi balaguro daga Makka zuwa Falasɗin, za a iya tahiyar wata ɗaya, za a iya tahiyar kwana 40 ko abin da ya kamata. Aka taso da sahe, Annabi ya gaya ma mutanen Makka cewa a jiya da dare, a cikin daren nan ya je Baitul Maqdis ya dawo a cikin dare guda. Sannan daga Baitul Maqdis an haura da shi aka je har sama ta bakwai. Suka ce sama ta bakwai dai mu ba mu san ta ba, mu san yadda take ba. Amma dai daga Makka zuwa Baitul Maqdis tahiyar kwata guda zuwa kwana 40 a dare ɗaya, suka ce wannan ba su yi. Suka ce abu wanda hankali bai kama. Shi ne kuma sun sa Annabi bai taɓa balaguro zo can ba. Suka ce to bari a yi kore, za mu riƙa tambaye ka tunda mu mun saba zuwa gari. Masallaci na Baitul Maqdis ƙofa nawa gare shi? Sai ce ƙofa kaza ne. Wani ɓangare ƙofa kaza ke kallo? Ya ce kaza take kallo. A wuri kaza akwai kaza, a daidai kaza akwai kaza, in kai kwana na akwai kaza. Saboda mai lokacin da suka zo suna mai tambayoyin, Allah ya ɗauko hoton masallacin ne gaba ɗaya aka gitta mai a gaban shi yana ba su amsa. Shi yasa lokacin da suka zo wajen Abubakar radiyallahu anhu, suka ce kai wa abokinka ya saba muna maganganu wanda ba su kama hankali ka yarda da su. To ko yau ya ɓaro maganar da ba a ma taɓa jin irin ta. Ya ce ni ya gai? Suka ce ya ce wai jiya da dare ya je Baitul Maqdis ya dawo cikin dare guda, tahiyar wata ɗaya ko kwana 40. Ya ce in dai shi ya gai ba ƙarya ku kai mai ba, to wallahi ya zo ne da gaske. Daga wannan ranar ne aka yi ma Abubakar Siddiq laƙabin cewa as-Siddiq, mai gaskiyar da ke gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi yayi Isra'il nan, Allah ya saukar mai da annabawa gaba ɗayan su, Annabi ya musu limanci, ya ba su sallah. Wannan yasa ya zamanto sayyidul mursalin wal anbiya, shine jagora da shugaban annaba da manzanni. Allah ya ɗauke shi, ma'ana da umarnin Jibril, Allah ya ba mala'ika Jibril umarni, ya zo da shi har sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har ta bakwai, har saman sama ta bakwai, sai da ya gana da Allah, ya magana da Allah madaukakin sarki. A wannan lokacin ne aka bashi sallah, ya zo ya karantar da al'umma, wanda ita ce sallar da muke yi har Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mutumin da Allah ya cike annabta da manzanci da shi. Bayan Annabi babu wani sabon manzo da zai zo da wata sabuwar annabta wanda zai cewa shi sabon annabi, wanda Allah madaukakin sarki ya ga cikin Qur'ani yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina. Annabi ba mahaifin ɗaya ba ne daga cikin mazaje daga cikin ku, amma Allah ya ce manzo ne daga Allah Kuma shine cikamakon annabawa, ba wani sabon annabi da za a sake turo. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Annabi Isa zai dawo, amma shi Annabi Isa kaga annabtar shi, banzancin shi ya riga ya manzo Allah. Dawowa ne zai yi, amma ba da sabuwar, ba wani sabon annabi ba ne Allah madaukakin sarki yake turo. Da haka duk wanda ya da'awar cewa shi annabi ne bayan zuwan annabi, wannan mutumin zindiki ne, kafiri ne, shirin shi ya halatta musulunci. Yan uwa musulmai, shari'ar da annabi ya zo da ita, wadda ita shari'ar musulunci da wannan Alƙur'ani, Allah ya shafe dukkan shari'o'in annaba da suka gabata. Duk wani littafi da ka sani Allah ya saukar da shi. To lokacin da Allah ya saukar da Qur'ani, to ya sa dokar cewa a daina aiki da waɗannan littattafai. At-Taura, Injila, Zabura, Suhufu Musa, Suhufu Ibrahim, waɗannan dukkan su Allah ya saukar da su akan waɗansu annabawa, wanda wajibi da musulmi ya yi imani da waɗannan annabawa, ya yi imani da littafan da Allah ya saukar musu, amma kuma Allah ya haramta kai aiki da su bayan zuwan Qur'ani. Shi yasa Allah ya ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi. Da haka yau wanda yake aiki da Taura ko yake aiki da Injila ko yake aiki da Zabura, yana wahalar banza ne. Allah baya karɓan maka wani addini wanda ba wanda Annabi Muhammad ya zo da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa musulmi, ba wanda zai shiga gidan aljanna sai wanda ya imani da annabi. Duk wanda ya ji labarin musulunci, ya ji labarin Qur'ani, ya ji labarin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya ki imani, ya mutu yana Bayahude, ko ya mutu yana Kirista, ko ya mutu yana Majuse, kada kai shakkun cewa dan wuta ne. In kai shakkun cewa dan wuta ne ma, kai da kanka yanzu ka bar musulunci. Saboda manzo Allah ya rantse da Allah, ya ce ina muku rantsuwa da Allah da raina yake a hannun shi, ba wanda zai ji labarin wannan addinin da na zo da shi, mutum ya ƙi imani, ya ƙi bin abin da na zo da shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saka shi a wutar jahannama, ya haramta mai shiga aljanna. Da haka duk wanda ya mutu kan Kiristanci, ko ya mutu kan Yahudanci, ko ya mutu kan Majusanci, kada kai shakkun cewa wannan mutumin dan wuta ne har abada, ba wanda zai shiga aljanna. Ya kuma musulmi, ko da ka musulunta, ka yi imani da Qur'ani, ka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, imanin ka ba zai zama to cikakke ba sai ya zama to ka yi son annabi sama da kowa da komai a duniya. Sai ka yi son annabi sama da kanka, sai ka yi son annabi sama da iyayenka, sai ka yi son annabi sama da danginka, sama da 'ya'yanka, sama da dukkan sauran mutane. Ba abin bakin cikin a yau shi za a zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani musulmin ko damuwa bai ba, hankalin shi bai tashi. Amma idan ka taɓa fartin shi na siyasa ko ƙungiyar shi ta wani ɓangaranci, ko kuma ka taɓa ƙabilar shi ko ka taɓa ƙasarsu, za ga mutum yana karkarwa, yana zanzana, yana kunwar baki. Saboda me? An taɓa mishi siyasar shi ko ƙasar shi ko jam'iyyar shi ko abin da ya kamata. Amma za a zagi annabi, hankalin kowa ba zai tashi ba, sai yadda imanin su yake. Shi yasa Umar bin Khattab ya taɓa zuwa wajen annabi, yake ce ma annabi alaihi salatu wassalam, ya ce annabi, wallahi na yi son ka sama da kowa in ban da raina. Ya ce mishi, Umar, da sauran ka haihu. Sai daga baya Umar ya ce, manzo Allah, na yi son ka sama da kowa hatta kaina da raina. Sai manzo Allah ya ce, to yanzu imanin ka ya ce. In kana so ka san da gaske kana son annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka kwatanta yadda kake so annabi da sauran ababen ka, yadda kake so annabi da yadda kake so aikinka ko kasuwancinka, da son annabinka da son matarka ko son ƴaƴanka ko son siyasarka ko son sauran abunka, a biyu ɗin nan wanne ka so? Kana gane haka ne kuma idan annabi ya haramta abu, matarka ta ce za ta yi. Idan annabi ya haramta abu, ƴaƴanka suka ce za su. Idan annabi ya haramta abu, iyayenka suka ce kai. In ka yi son annabi, in dai ga aikin annabi, ga maganar shi, to ba ruwanka da kowa. Mai son kai ya soka, mai kin kai ya ƙi ka, mai zagin kai ya zage ka, kai dai an san ka ne zaka bi annabi. Amma ga maganar annabi, in matarka ta ba da wata shawarar ta saba mata annabi, zaka bi shawarar matarka, ƙyale maganar annabi, to da sauranka. In ga kana jin kunya a ganka da wata sunna ta annabi wai saboda garin ba saba ba, wanda ya nuna imanin ka mai rauni, har yanzu bai gama cika ba, yana buƙatar ka ƙara bashi ruwa na ainihin Qur'ani da sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga cikin darajojin shi shine ma'abuci liwa'ul hamd, tutar godiya. Wato gobaran tashi kiyama dukkan annabawa kam, tun daga annabi Adam har zuwa annabi Isa, dukkan su gaba ɗaya kowanne zai tsaya ne ƙarƙashin tuta, wato drapo annabi. Duk wani annabi da ka sai dai ya tsaya bayan annabi, amma ba zai shiga gaba annabi gobe kiyama. Da haka wannan kaɗan kenan Daga cikin ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam da matsayin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Sannan gobe ranar tashin kiyama, Annabi shi kadai ne annabin da yake da darajar da bayan Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irin shi ba, Annabi kadai ne zai iya zuwa ya yi sujada gaban Allah ya ma Allah magana. Amma mutane za su kwaso juna, za a kwaso juna, kowa ya gaji, ana zuwa, an wahala a filin tashin kiyama. Mutane na son a yi hisabi, ‘yan aljanna su je aljanna, ‘yan wuta su je wuta, amma ba mai iya zuwa neman alfarma wajen Allah. A zo wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam, a ce ya Annabi Adam, kai ne baban kowa, kai annabi ne wanda Allah ya halicce ka da hannun shi, ka je wajen Allah ka nema mana alfarma a hisabi. Ya ce ni da Allah ya hana ni cin wannan icce a aljanna na je na ci, ni ne zan je tsaya gaban Allah in nemi alfarma? Ya ce ba ni iya. Ku je wajen Annabi Nuhu. A zo wajen Annabi Nuhu, shi ma ya ce ba iya. A zo wajen Annabi wani, wajen Annabi wani, sai daga ƙarshe a ce ku je wajen Annabi Isa. Idan aka zo wajen Annabi Isa ya ce kun ga wannan neman alfarmar da ceto ba wanda ya isa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin ne mutane za su ɗunguma gaba ɗaya a zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa zai ce ana laha, ana laha, daman wannan matsayin nawa ne. Annabi ya ce nakan zo gaban Allah in wani in yi sujada, in yabi Allah, in jinjina mai. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kai Muhammad, ka tashi ka faɗi buƙatar da duk kake so za mu baka, ka nemi ceto da kake so za mu baka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai samu wannan alhurma ta ce. Darajar Annabi za ta kai a gobe kiyama za a samu musulmai yan taɓa kiɗi taɓa karatu masu bandancin ga su da zunubai da laihi, sun cancanci a kai su wuta. Allah ya ce waɗannan, Annabi ya ce waɗannan mutanen Allah bayinka ne kuma musulmai ne cikin al'ummata, ina neman alhurma a yaye musu zunubansu, kurakuransu, saɓonsu. Dalilin wannan ceto na Annabi a yaye musu gaba ɗayan su a kai su gida aljanna. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da cikin darajojin shi. Haka Annabi shi ke da matsayi na alwasila. Wato alwasila wani matsayi ne a cikin gidan aljanna wanda Allah ya shirya shi, ba wanda za a ba shi sai mutum guda kawai. Kuma wannan matsayin na Annabi ne alaihi salatu wassalam. Haka ya kuma musulmai, an yadda Annabi ya fi kowa, to haka al'umma shi ta fi kowa. Wannan al'umma ta mu ne muka zo a ƙarshe, amma ba a yi wata al'umma ba a baya wadda ta yi wannan al'umma. Shi yasa cikin Qur'ani ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Wannan al'umma ku ne mafi alkhairin al'ummar da Allah madaukakin sarki ya hiddo ma mutane. Shi yasa wata rana Annabi ya ce wa sahabbai, kuna so a ce wannan al'umma ku ne ɗaya daga cikin huɗu ya aljanna? Sahabbai suka yi kabbara suka ce muna so. Kuna so ku zamanto ku ne ɗaya daga cikin uku ya aljanna? Sahabbai suka yi kabbara suka ce muna so. Har ta kai inda Annabi ya ce inni la arju wallazi nafsi biyadi inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna. Yace ina sa rai a wajen Allah rabin ɗan aljanna, rabin ɗan aljanna gaba ɗayan su ya al'umma ce. Da haka in ka ga mutum a huta cikin wannan al'umma to ba ƙaramin matsiyaci ba. Duk gawarar da Allah yake da ceton da yake bayarwa da falalar da ya yi wa al'umma da wannan darajar da ya yi da kuma kasancewar rabin ɗan aljanna cikin wannan al'umma ne, amma kaga kanka a wuta, wanda ya kai ba ƙaramin matsiyaci ne. Saboda lalacewar ka ta yi yawa, rishin albarkar ka ya yi yawa. Amma me ke kai mutane haka shine ƙin bin Annabi. Mutane sun koma suna bin ɗabi'un da suka ga dama, suna bin hanyoyin da suka ga dama, suna ƙungiyoyin da suka ga dama, kowa da irin nashi addini, bayan ga Alƙur'ani ga sunnar Annabi, kowa ya je yana kama wani abu. Duk wanda ya bi wani wanda ba Annabi, wallahi ka bata. Duk wanda ka bi in dai ba Annabi ba ne, wallahi ka bata. Kana bata wa lokaci, kana bata wa kanka lokaci ne a banza. Annabi shine tabbas ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Yace duk al'ummar nan kowa sai ya shiga aljanna sai wanda ya kiya. Aka ce Annabi, wane ne zai shiga aljanna? Yace wanda ya min biyayya, ya bi ni, ya yi min da'a, zai shiga aljanna. Amma wanda ya ki, wato ka bi wani, ka kauce, ka bi wata hanya, ko kai wata ƙungiya, ko kai wata dariƙa, to daga can ka zarce a wuta kenan. Dan a ranar tashin kiyama Allah ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imami. Ranar tashin kiyama kowa wanda ka bi shi za a kira ka tare da shi. Idan Annabi ka bi, aljanna. Idan ka bi wani wanda ba Annabi ba, to sai ka nemo kanka inda za ka yi kanka, amma ba aljanna ba. Lahira kuma gida biyu ne, in ma gidan aljanna wa in ma gidan wuta. Haka ya kuma musulmai, yana daga cikin darajojin Annabi alaihi salatu wassalam, ba waɗansu mutanen da za su fara shiga aljanna sai Annabi ya shiga, al'ummar shi tashi.
Za a zo bayan an gama hisabi, an tsallaka sirati, an yi komai, mutane za su tsaya bakin gidan aljanna. In ma shiga gidan aljanna ne za ka shiga, ba ka da yancin ka shiga sai ana jira annabi. Annabi ce zan zo in bubbuga ƙofar aljanna. Mala'ika mai gadi aljanna ya ce, wa ke kwankwasa ƙofa? Sai ya ce mishi Muhammadu ne. Sai ya ce yawwa, daman kai aka ce in ba kai ka zo ba kada in buɗe kowa wannan ƙofa. Lokacin ne za a buɗe ƙofar annabi ya shiga, sa'annan al'ummar shi ta shiga, sannan duk wani mabiyi na waɗansu al'ummomi da suka waɗansu annabawa, to bayan al'ummar annabi ta shiga ne za su. Wannan bai ishe ka daraja ba a ce Allah ya yi ka cikin wannan al'umma. Kai ka yi imani da annabi, ka yarda da shi, amma har yanzu a matsayinka na musulmi ba ka kishi addininka, ba ka kishin annabi yadda kake kishin siyasa ko kasuwancinka ko ƙungiyarka ko jam'iyyarka, ba ka kishin al'ummar annabi ko annabi da kanshi gaba haka, ba ka kishin Qur'ani. Har ga mutum ya fifitar da ilimin duniya kan Alƙur'ani, saboda me? Yana bayan duniyar, kuma a haka din yake so gobe ya zo kiyama annabi ya mishi ceto ya kai shi gida. Allah subhanahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.